Garin ya koma Misra. To malamai sun kalubalance shi, alga wata malam, kai da muke faɗi za ka faɗi gaskiya ko a baka taran kai ce wallahi ba mutuwa nake tsoro ba, amma abin da yake faruwa ne, idan malami ya gamu da azzalumar gwamnati, ya yi mata jarunta ta kashe shi, to ya yi wa al'umma asarin ilimi. Nan gaba Allah zai kawo gwamnati mai gaskiya, tana neman malaman sai ta rasa, sun riga sun jarunta an kakkashe, sai sauran jahilai, sai ta kama jahilan su yi ta bada fatawan ƙarya. Ta haka shine kawai hikima, ba wani abu. Da haka kenan a cikin rashin malami akwai babban asara na ilimi. Imam Bukhari ya rawaito a hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yarfa'u ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubin nas, walakin yarfa'uhu bi zihabil ulama hatta lam yubqi aliman, ittakaza an-nas ru'usan juhalan fa aftau fa adallu wa adallu, aw kama qala ma zamana. Yace ƙarshen duniya in ya zo da ake cewa za a ɗauke ilimi su tayi su lalaba hukunce hukunce fiki babu a ƙirjin su ba, a'a, Allah sai jama'a su kama jahilai su riƙe su a matsayin shugabanni, su ba su fatawa na ƙarya na ɓata, su ɓata su ɓatar. To kaga kullum malami ya tafi ya bar babban gibi. Kuma alhamdulillah, Maulana Shehi ya yi rayuwa mai albarka, rayuwa ta ilmantarwa, ta koyarwa mai tsawo. Kuma alhamdulillah, bayan abin da ya bari na makarantun Qur'ani na mahaddata da almajirai da 'ya'ya, wanda almajirai ba za su lissafu ba, 'ya'yan an samu 82 mahaddata, wanda yake ɗan auta a ciki ko 'yar auta mace ce, saura 'yan izu zuwa kaɗan ta haɗa haddanta, ita ce ta rage, ita ce ta 82. To wannan mun gode Allah, ba alfahari muke yi ba. Tun ran da Alƙur'ani ya sauka, yau saukan Ƙur'ani shekara 1400 da ɗoriya, ma'ana in kace da 47 muke yin hijira, ka ƙaro shekara 13 na zaman Makka, sai ya zama 1460 daidai. Daga farkon saukan Ƙur'ani zuwa Ramadanan bana za mu shiga shekara 1460 daidai. Daga ran da Annabi ya ji "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa", saukan Qur'ani daren Lailatul Qadri zuwa yanzu shekara 1460. Allah ya yi mutane baiwa da yawa, ya musu falala da yawa, ba mu kaɗai ba, an yi wa jama'a da yawa falala tun kafin mu. Amma dai Allah da falalansa da nimarsa, ba a rawaito littafin nan an samu mutum ɗaya wanda ya fi ‘ya'ya 82 mahaddata ba a taɓa rawaitowa ba tun lokacin har zuwa yanzu. Saboda shi wani zai ce ya kai ka sani, abin da ya sa shi tarihin musulunci zai baka tsoro ya baka mamaki. Alƙalin Basra an naɗa shi shekara kaza ga watan kaza, tarihin musulunci ya rubuta ya haddace. Ya mutu shekaran kaza, an sake naɗa wani alƙali, ba sarkin Basra ba, alƙali. Ana ji Imamu na Maliku, Allah ya ƙara masa yarda, mai maza ba, an haife shi ya ta shekara 83, a tori 93, 93 hijira, ya rasu 179. Ana ji? Amma Allah ya ƙara masa yarda, yana da ‘yarsa mace mai suna Fatima, ta haddace Muwaɗɗa Malik. Idan ɗalibai sun zo suna karatun Muwaɗɗa a wurin Malik, tana bayan ƙyaure, in suna jan bakin suka bata sai ta kwankwasa ƙofa kwankwan, sai Malik ta haddace Muwaɗɗa, tarihi ya haddace kan saboda Qur'ani yana gaba da komai. To kaga Sayyidina Anas dan Malik, muna kiransu Zaharawa ne, suraye masu surori masu haske guda biyu. Kaga kenan Allah da Allah na iya ba mu baiwan wani karatun daban ba Qur'ani ba ko hadisi ko fiqh ko wani abu misali. Amma da tashi girman Maulana shi sai girmama shi da Alqur'anin da ba shi kadai ne inda kowace aqida kake yi. Ko da ka ce kai dan Shi'a ne ko kai dan Qur'ani zalla ko dan Salafiya ne ko dan ɗariƙa ne ko su kai, in dai sunanka musulmi, to littafin nan da Allah ya wurin Maulana shi kana da buƙatar littafi. Wannan mun gode Allah ƙwarai da gaske da Allah ya girmama mu da wannan bawan Allah a matsayin shehin mu, a matsayin shugaban mu, jagoran mu, Allah ya muridansa kuma ƴaƴansa, alhamdulillah. Ba abin da mutu Allah sai godiya da abin da aka bari Na tarin mahaddata Qur'ani, kuma ya ɗaura yara kan karatun cewa su yi ta yi karatun da ya sani tun tasowa. Ba yaron da ya tura ya je koyi wata sana'a, ba yaron da ya taɓa nema wa aiki je aiki a ofis ko a wani waje ko a gwamnati. A in dai ka haddace Qur'ani, sai a ɗaura ka kan karatun ilimi na addini da na zaure da na zamani. Idan ka je ka kammala, sai a ce ka ci gaba da karatu. In ka ƙara wannan, a ce ka ɗora ka ci gaba da karatu. In ka isa aure, amma aure, ƴaƴanka ma ce su ci gaba da karatu. A ci gaba da riƙe ka da ƴaƴan da kai da yaran duk kuna zuwa makaranta tare, ku girma tare. Su ma in sun isa aure, shi ya musu aure, ƴaƴan ma jikokin su ma ce in sun haifi ƴaƴan da kakan. Yanzu shehi bai bar duniya ba, dukkan muna da jikoki. Ni ina da jikoki tun yana da rai, kuma da ni da ƴaƴan da jikokin duk muna makaranta. Ba ni da yana ka ba da jikoki misali, duk muna makaranta. To kaga shi ba maganar ɗaukar nauyi yake ba ko a'a, da ni mu da ƴaƴan da duk bai gajiya ba, mu ci gaba da karatu. Kuma inda jikan na zai sa aure, Allah ya ja kwanan shi ya kai, zai masa aure, kuma yake shi ma da ɗansa su ci gaba da karatu. Sai su kakan su ma bai gama makaranta ya fara aiki yawan da nasu, da haka karatu za a yi ta yi. Shi a tasa falsafar ana cin abinci don a yi karatu ne, ba ana karatu don a ci abinci ba. Yawanci jama'a akan yi karatu don a samu takardar cin abinci, amma shi a wurinsa za a ci abinci ne don a ƙoshi a yi karatu, ba wai za a yi karatu ne don a samu takardar cin abinci ba. Kaga ya saba da sauran mutane. Shi haka yake radiyallahu anhu. Wannan muna faɗi ne saboda tahaddusan bi ni'matillahi, kuma saboda ta inda za mu yi wa ƴan uwa ta'aziyya kenan, kuma abun a muku ta'aziyya ne, dan ba mu kaɗai ba ne, kuma ya kamata a taso da ko ina a zo hannun masallacin a muku ta'aziyya. Shi yasa nake faɗin wannan magana. Da haka dole a cikin karantarwarsa za a ga darussa da yawa. Wata rana an yi maulidi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a nan gida a Bauchi tun yana nan radiyallahu anhu. To dan shekarun kusa kusa ƙarshen rayuwarsa ne. A lokacin da aka kawo kujera zai zauna, to lokacin dan ƙarshen ba shi yake jawabi ba, za mu zo mu yi jawabi, shi yana zaune. Yana zaune za a ce wane tashi ya jawabi, wane zo, har aka zo kaina. Da aka zo jawabi kaina yana zaune radiyallahu anhu. Da na miƙe sai na ce to ba mun gode, in gode wa Allah, mun yi na yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce to ni abin da zan faɗa dangane da Maulana shi ne wanda da shi muka rayu, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, su shehi suka rayu da shi. Mu kuma a hannun su shehi muka san Shehu Ibrahim Kaula, da haka da su shehi muka rayu. Da haka za mu yi bayanin abin da muka gani ne, ba wanda muka ji ba. Su shehi muka gani, bari mu faɗi su kuma tarbiyyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Na ce akwai abubuwa da dama da mun tashi muna yara, tun da aka haife mu a gidan da muka tashi a hannun shehi, muna ganin shehi na yi, ba musamman sunnan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba wai na ibada ba, na mu'amala. Ana gane wannan? Ba mu san haka annabi ya saba ba, mun ɗauka akwai halin shehi ne. Tunda muna yara tukun ba mu girma muka yi karatu ba. Na ba da misalai da dama, na ce ɗaya daga ciki, idan ka kawo Maulana shehi kyautar riga, yana zaune cikin jama'a, a gaban wanda ya kawo ɗin, shi wanda ya kawo rigan, shi zai sa ɓare ledar rigan. In a kyalba ne kamar wannan, ya warware ta sai ya saka a gaban ka kai da ka kawo. In babbar riga ne zai sa a buɗe ta a gaban jama'a, sai ya ɗaura ta kan babbar rigan jikinsa, saboda shi wanda ya kawo yana gani ya ji daɗi, saboda a girmama shi. Shi ba zai ci a ƙunshi a kai gida ba, a sai ɓare ta komin sabun ta kanta, ko da ba ɗinka jamfofin ba, irin zallan babbar riga jamfa ba ɗinka, sai ya ware babbar riga sai ya saka ta akan babbar rigar jikinsa, dan dai shi mutumin da ya kawo ya ji daɗi. Bai taɓa cewa dan ya ji daɗi ba, amma mu mun fahimci haka. Ana nan ana nan, na ce har muka haddace Qur'ani, muka shiga neman ilimi, har ɗalibtan ilimi ya kai mu karatun hadisi. Na ce ban tashi gane wannan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da karatuna na hadisi ya kai ni cikin Sahih Bukhari a Kitabul Buyu, babu ma jaa fin nasaj. Musamman babi Bukhari ya kawo cewa babin wato littafin da ke koyar da kasuwanci a Sahih Bukhari, babin da ke magana kan masaki ko mai sana'an saƙa. Ana ji? Bukhari sai kawo hadisi cewa wata baiwar Allah ta saƙa kwarjalle, da Hausa muna kiransa kwarjalle, da Larabci ake kiransa izar, mai kyau, mai ado, mai zane, ta kawo shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, gashi na kawo kyauta, hadiya. Ana ji yanwa? Annabi ya girmama kyautar nan, dama wa kana yu'azzimun ni'ma. Ana ganewa? Duk abin da aka masa na karamci ne yakan kamba ba, yakan nuna an masa babban abu. Shikenan sai ya tashi ya shiga ciki. Bayan ya gode ya gode, yana shiga sai ya sanyo kwarjallar nan. Yana fitowa da masu kamar kai ya zuwa Allah, kayan nan ya ma kyau, ya ma kyau. Da to dama annabi kan ai sai dai shi yawa kaya kyau ba kaya mar kyau ba. Ana ganewa? Ɗayan gaga ga ba su kyau ba, annabi ne bai sa ba. Dama kaya ga inda ya saka dole su yi kyau, ba su da zaɓi don kyakkyawa ya sa su. Kai ya rasu Allah, kayan nan ya kyau. Yana zama sai wani ya ɗaga hannu a cikin musulmi ya zo Allah, ni ko ina so da Allah ka bani kyauta, ka bani wannan kwarjallan kyauta. Sai ya ce to shikenan ba damuwa. Ana don wanda ta kawon tana zaune. Kaga in an shiga yanzu aka je aka ciro aka aiko masa, ai kaga ba ta ji daɗi ba. Sai ya ce to ba komai, ka jira ni ku zauna. Da aka ɗan jima kaɗan sai ya tashi ya shiga gida. Yana shiga sai jama'a suka hau mutumin nan da faɗa, kai don me za ka mar haka? Ka san halin shi, ba a taɓa tambayan sai ya ce a'a ba. Yanzu a kamar sabon abu kowa na yabawa, kai ka ce wai a baka kyauta bayan ka san halinsa, bai taɓa cewa la ba. Ai ba shi ba ma, jikansa Zainul Abidina ma Farazdaq na yabon sai na ta ma qala la qattu illa fi tashahhudihi law lam tashahhudu kanat la ahu na'amu. Wai bai taɓa ta la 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 ba sai in zai ce la ilaha illallah. In na ga ce la to na kalmar shahada ne, ba na a'a ba ne. Saboda yawan kyauta bai taɓa ta la ba sai a kalmar shahada. Wai ba dan ma kalmar shahada ba, da duk inda ka ji la a bakin sa sai ka ji na'am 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 maimakon la la la. Ana ganewa? Sai mutumin da suka haushi da faɗa sai ta da Allah ku yi mu haƙuri, wallahi ba na nema saboda kwalliya ba ne, na nema ne likabani da shi. Na ga annabi ya sa a jikinsa, shi yasa nake so in na mutu abun likabani da shi. To sai suka daina mutumin faɗa. Da ya shiga alaihi salatu wasallam sai ya sa ya cire, sai sa aka nade, sai ya fito mutumin da shi. Ina wanda ya tambaye wanda ya ce gani ya Rasulullah, sai ya miƙa mar kyauta sabo dal. Yanzu ya saka don ya faranta wa wanda ya kawo, yanzu kuma wani ya roƙa ki a bashi, yanzu aka bashi. Da mutumin ya ɗau kwantallan ya tafi da shi gida, ana ji yan uwa, rabin hadisin ya ce wallahi na yi tsawon kwana na ga gawansa. Iblis bai taɓa fashin salloli ba, bai taɓa fashin ibada ba. Abin da ya ɗashi jin kai da jin cewa ya yi shi ba abin da Allah ya tsana kenan. Wannan ne yasa aka tsine mara albarka. To sai ya zama cikin irin halayen zaka gani koyi da sunna nan sallallahu alaihi ba tare da ya ce muku sunna ba ne, da ciyarwa da ba mutane wurin zama kita da halaye masu kyau da ya kamata ‘yan uwa musulmi su ji su yi koyi, saboda abubuwan koyi ne, kuma da renon al'umma kan ilimi da muhimmanta ilimin. Yana faɗi yana ce mana wallahi in akan ilimi ne duk inda za ku je a duniya ni ina shiryan ɗaunoyin. Kuma bai taɓa ciniki da wani akan wai kuɗin makaranta yayi yawa ko za ka je har ƙasa kaza yayi nisa ba, duk inda ka zaɓa a duniya can zai tura ka. Baya ma cewa kuɗin yayi yawa ko na ba, da ka faɗa kawai shikenan, da kai da matanka da 'ya'yanka misali. Wannan duk darussa ne, ba muna faɗi da albai ƴan uwa su fahimce mu, muna faɗi ne don jama'a su yi koyi. Ƴaƴanmu nan mu rungume su, mu gane arziki ne. Kada ka yadda ka ɗauka wai ka haifi ƴaƴa ka haifi damuwa, ba wanda ya haifi damuwa cikin ku, duk alheri kuka haifa, duk alheri kuka haifa. Yaron da kake ganin kamar shi ne damuwan, don me aka ƙara ma shi, ta yiwu matsalan ƙasar nan a hannunsa Allah zai warware, baka sani ba. Kai ka taɓa ganin ɗan da aka haifa a GRA ya zama shugaban ƙasa? A da Allah ku ba amsa. Ku tuna shugabannin Najeriya duka da wanda aka haifa a GRA, ba a ghetto ake haifan su ba, su fito su zama shugabanni, su je GRA su gina gidaje, su haifi nasu ƴaƴan, ƴaƴan ko ba su zama shugabanni ba, don su iyayen sun yi a maimakon su. Sai a sake haifa wani ɗan ghetto, sai a sake zama shugaba, shi ma ya koma GRA. Su kuma tsofaffin ƴaƴan GRA na da su ko su dawo ghetto, sun sai da gidajen GRA don sun talauci. Ba haka ake karɓa karɓa ba? Ina ce karɓa karɓa ake. Da ga duk masu gina a GRA, ƴaƴanku da jikokinku suke ginawa. Za su zo wayancan su daga gidajen magada, su sayar ƴaƴanku lokacin sun zo wani abu su sai Su ma sun zama wani abu, 'ya'yan wani zo sai su ma su dawo ghetto. Haka ake karɓa karɓa. To wanda ya fahimci rayuwa dare da rana ne, rana da dare ne, dan me zai dami kansa? 'Yan uwa, ku duba mun rayuwar nan fa. Ana gane wannan? Ko a hoto ka nemo dukkan shugabannin Najeriya, na baka wannan assignment ɗin duka. Ko a hoto ka ga wanda ya taɓa zama shugaban ƙasa a Najeriya, a hotunan su na 'yan firamare, za ka ga shi ne a can gefe, can baya baya, can ta can, sai kaga an sa wani ɗan zane an kewaye fuskansa da a gane shi ne wani, shi ne da lokacin yana firamare, shi ne zama shugaban ƙasa daga baya. Haka ne ko ba haka wani? Za ga shi kawai ba kowa ba, a wulaƙanci a gefe. So haka kuma za ku san, za ku gane 'ya'yanku da kuke haifa a unguwanni, 'ya'yan talakawa misali, 'ya'yanmu. Ana ganewa? Za ga su ɗin da ake ganin kaman ba kuwa ba, to kuka sani ko matsalar ƙasar na a hannunsu Allah zai warware? Ba ku sani ba. Da haka kar ku yadda akwai yaron da wai ba bai da muhimmanci. Kowane yaro arziki ne, na da muhimmanci. A bashi ilimi, a bashi tarbiyya, a bashi addini, ta yiwu matsalar da muke ciki a ƙasar na a hannunsu Allah zai yayi. Ba yanzu ne za ka gan shi a GRA ba. In ka gan shi a GRA yanzu, ai zai fito da ghetto in ya girma. A yanzu ka ghetto zai girma, sannan ya girma ya je GRA. Ana gane magana? Da haka sai a gane cewa, kamar yadda na saba faɗi, yaran da ke damun mu a daji a yanzu da sunan matsalar tsaro, shekara 35 da suka wuce, 40, ana ji yan uwa? Wayannan yaran duk suna makarantar firamare, haka ne? In ma an haife su ba kenan, haka ne? To kenan ya nuna a lokacin da duk mun kwashe su ba tare da mun duba mu muka haifa ko ba mu haifa ba, muka kai su makaranta, da yau an nemi wanda za a mai ɗan ta'adda ma ba a samu ba. Da Allah, haka ne ko ba haka wani? Kuma shekara 35 da suka wuce ba wani shekaru masu yawa ba ne. 1990, a lokacin ni ina makarantar zaure ba. Na rubuta Qur'ani a takarda har an kai ni makarantar zaure, shekara 35 da suka wuce. Kaga ko ni ina ɗaukan yaro a lokacin in kai shi makaranta. Wato ina iya kama hannun yaro in kai shi makaranta, ba wai ɗana ba ne, a ƙanina ne. Shekara na 15 lokacin. Kaga ba wani daɗewa ka yi ba. Ina iya tuna lokacin, ina tuna ina makarantar zaure a ƙasan Gwandu wajen malaminmu na zaure. Ba wani abu ne wanda daɗe ba. To in a ce a lokacin, abin tambaya a nan, ba muna 2025 ba, nawa ne 35 daga yau? 2060, haka ne? 2050, 25, 2060, 2060 shine 35 nan gaba. 35 a baya, 1990 zuwa 2025, 35. Daga 2025 zuwa 2060, 35. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Ban san ko lissafin bai daidai ba. Haka ne? To yanzu yaran da wataƙila in ba a kwashe su muka kai su makaranta muka kula tarbiyyar su, za su tashi hankalin ƙasar nan. Yanzu haka su kuma su ne yara ƙananan yanzu. Waɗanda suke daji yanzu, mu bar wa gwamnati na da matsala da su, mu kuma mu bi su da addu'a. Masu shirya su, Allah ya shirye su, wanda ba su ba, Allah ya mana maganin su. Amma wanda Allah ya ba mu kiwo su zama shugabanni nan gaba, su ne waɗanda saura shekara 35 su zama 'yan shekara 40. A yau shekarunsu biyar biyar. To su ya kamata mu tarya, dan kan nan waɗanda suke dajin sun ruɓe a kabari, sun zama ƙwarmasoso ma. Ana ganewa? Ko da suna da rai sun zama ba su da ƙarfin komai. Masu ƙarfin nan gaban su ya kamata mu damu da tarbiyyarsu. Ban gane ko an gane me nake nufi ba. Ana ganewa? Abu duk shugaban da kuke kokawa a yau, waɗansu iyayen ne suka yi sakaci shekara 50 da suka wuce. Ba su ba su tarbiyyar da ya da yau ba za ku koka su ba. To kuma in ba ku so a sake kukan shugabannin shekara 50 nan gaba, a yau ne Allah ya ba ku shugabannin a matsayin jarirai. Ku rene su a yau su zama mutane. Allah bai baka shugaba bayan zama shugaba ka rene shi, ai ya zama shugaba fi ƙarfin reno. A yana baka shi yana jariri ne. Ana gane karatu nan ko da kyau? Ya Allah zai baka katon mutum yana shugaba ya ce baka birna kaza ne shi, kai sai kaza ne shugaba? A'a, zai baka shi yana jariri. Ana ji? Jariran gidan kun nan kuma su ne shugabanni nan da shekara 45, 50. Dole ko kun karɓa ko ba karɓa ba. Can zaɓi ya rage gare ku, wayansu shugabanni kuke so ƙasar nan ta samu nan da shekara 40.
Ku zaɓa, ga su a hannunku yau, ku musu tarbiyyar da kuke so. In ku zo ku bar su kara zube, ku bar su bi abokan banza, a zo a ta kuka su bayan shekara 50, magana ta zama irin ta yau kenan, ko ma tafi ta yau muni. Na yanzu kan ba a magana, sai dai ku bi su da addu'a. Kuskuren ba naku ba ne, na iyaye da kakanni ne. In sun yi kyau, credit din ba naku ba ne, credit din na iyayensu ne. In sun yi muni, kuskuren ba naku ba ne, na iyaye ne. Yanzu ku ne iyaye. A lokacin da shugabanni yanzu ke yara, akwai wasu shugabanni a lokacin ko babu? Akwai. Maimakon su damu da gyara waɗanda shugabannin yau din su rene su, sai suna ta koka shugabannin da ke ci a lokacin, ko ba kuka suke yi ba? Ban gane ko ana ganewa ba. Ana gane magana na? Dan nana ga shugabannin yau shekara 55 da suka wuce ba shugaba cikin su, ko akwai? Akwai? Babu. Shekara 55 ai yara ne, suna hannun iyaye ko? Maimakon iyayen su damu da tarbiyyar su ce waɗannan fa su za su zama shugabanni na shekara 55, sai suna ta koka shugabannin baya da matsalolin baya, ba su saita waɗannan ba saboda ba lokaci. Yau sai muka zo ana maimaita irin wannan kukan da waɗancan iyaye suka yi. Ma'ana in ba kwa so a ci gaba da wannan kukan, a tsaida kukan daga yau mana. Shine me? Ƴaƴanku su ne shugabanni nan da shekara 50. Me yasa in kun saita su, ku ne masu kukan ƙarshe a Najeriya? Daga kanku ba mai ƙara kuka, don kun saita shugabannin gaba. Ba na ce wai daga yau ba, a samu kannan waɗannan su hau a ɗan koka, amma kan naku su girma shi kuka ya ƙare. An yi kukan iyaka. Ban gane ko an gane me nake nufi. To haka al'umma take. Al'umma akan ba ta shugabanni ta rena tun shugabanni na jarirai. In bata musu rena mai kyau suka zo shugabanni, an makara. Dan ɗan shekara 70 yana shugabanci, ko babansa da rai ba yadda iya da shi. Baban ma bai yadda iya, ban ta kai dattijo na unguwa. Baban ma dai zai samu ido dole don shugaba ne. Na haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu akai, ya kashe mu akai. Allah ya ƙara shi mu karama, ya ƙara ɗaukaka shi a barzau, ya sa albarka abin da ya bari, ya bar mu kan hanyarsa, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashe mu akai. Allah ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. Allah ya kiyaye mu wayannan hare-hare da aka fara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya yaye, Allah ya fitar daga ƙasar mu cikin matsala na ta'addanci da masu hari da kowane iri da satan mutane. Allah mun roƙe ka, Allah mun tuba, Allah ka yaye. Addu'a namu ne mu yi ta yi. Ya shugabanni gaskiya namu ne mu ga musu ji tsoron Allah. Walaqad wassana alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Wannan shine wasiyar da Allah ya dukkan al'ummatai, mu ji tsoron Allah, kowa ya sani Allah zai tambaye shi. Kuma mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya yaye wannan masifa, ya ba mu lafiya da lafiya da kwanciyar hankali, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril dallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا جنب الذين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. السلام عليكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمده تبارك وتعالى، تبارك اسمه وعز سلطانه، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وحبيبه، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول